Ɗin ai lokaci ne. Jabir ya ce, "Ina fa, kawai dai ba ma fatan mu wuce wannan shekarar ba aure." Aibi ya ce, "Gaskiya dai ya kamata tun kafin lokaci ya ƙure muku, duk abin da kuke nema kun samu." Kafin wani ya magana, Sharif ya ɗago sexy eyes ɗinsa ya zuba a kansu ya ce, "Aibi, ka biya waɗannan ko su fa in dai maganar wata mata ake yi sai ku kwana ku tashi ana yi, ba za su gaji ba." Sosai suka kwashe da dariya. Samir ya tashi yana neman wayar sai ya ce, "Faɗa da ihu, mata ai abin so ne, yanzu jibi uwar haka ai ka shiga hannunsu." Hararsa Sharif ya tare da cewa, "Ai na san ba kai ba ne idan baka sani idan baka bani amsa ba." Samir ya hararsa Sharif yayi tare da cewa, "Ai na san ba kai ba ne idan baka bani amsa ba." Sharif yayi dariya tare da amsa kiran wayar da aka masa. Umminsa ne cikin murmushi ya ce, "Ummi na, mun iso lafiya dan har mun huta ma, autanki ma yayi aboki, ƙanin dakta ɗin sun tafi dangoginsu ne." Umminsa ce ta ce, "Masha Allah, ya kuka same su? Mu ma gobe insha Allahu za mu taso da sassafe. Ina son zan sauka a gidan ummanku na unguwa uku, sai na taraka ni mu je ɗaurin auren. Kai ma ina fatan kana da niyyar zuwa dai ko?" Samir ya shafa kansa ya ce, "Sosai ma Ummi, gobe insha Allahu daga wajen ɗaurin auren can za mu yi, amma ba lallai na gane gidan ba." Ummi ta ce, "Ai wannan ba damuwa ba ne, da zaran kun je unguwa uku sai ka kira kanwar ku Na'ima ta fito ta jagorance ku zuwa gidan." Samir ya shafa kai jin Ummin ta ambaci Na'ima, haka kawai yake son ganin yarinyar, gashi ta ki ɗaukar wayarsa tun ranar. Ummi ta ce, "Kana ji na kuwa, Samir?" Ya ce, "Ina jin ki Umma." "To insha Allahu kuwa haka za a yi." Washe gari ƙarfe 9 daidai aka ɗaura auren Abubakar Abdullahi Wanzam da amaryarsa Maryam Hashim, sai Usman Abdullahi Wanzam da Jamila Faruk. Ana gama ɗaura auren su aka wuce garin Sinadiya mota mota ɗaurin auren babban yaya. Ƙarfe 2 suka isa, aka ɗaura auren aure ƙarfe 3:30. Sharif Abdullahi Wanzam da Nadiya, wanda bayan an ɗaura auren ne suka ƙara gaisawa da mutane ana masa Allah ya sanya alkhairi. Sanye yake cikin fararen kaya, tsadaddiyar shadda ce da babbar riga. Ya ɗauki hankalin mutane sosai saboda Sharif ɗin na daban ne. Kwarjininsa ya cika, kawunsa uban amarya shi ma kansa yana alfaharin kasancewarsa mijin yarsa kwalli ɗaya tilo. Dan kareren gida kawun nasa kuma surukinsa suka saka kai. Gida ya ɗauka da isowar ango da tawagarsa. Ko ina sai leƙe yake, kowa sai leƙe yake ta inda zai hango angon. Nadiya da ƙawayenta da ke rige-rigen zuge labulen windo ɗin ɗakin ta da ke sama suka hango tsayuwar mota. Su Samir suka fito, sai daga ƙarshe Sharif ya fito cikin kamewa da kama kai yana amsa waya. Ƙawar Nadiya Aisha ta ce, "Wow ƙawata, Allah ya ba mu ya taki, angonki one in millions ne daga shi har abokansa wallahi." Nadiya ta ji daɗi tare da ƙara jin wani son Sharif a ranta, kanta ya ƙara fasuwa da iya yi. Aisha ta ce, Ina ma mu yi sabon kamu cikin wannan tsala-tsalan abokan nasa." Hanifa ta ce, "Ai dama kalar angon kalar abokansa, gaskiya waɗannan 'yan wanka ne na ƙarshe." Aisha ta ce, "Kuma masu gidan rana sun zauna musu ba." Suka yi shewa tare da tafawa aka ƙara gyaggyara fuska don haɗuwa da abokan ango da ango. Sharif suka bi ɗaki-ɗaki suka gaida 'yan uwa da abokan arziki, wanda sai tsokanar suke wanda suke abokan wasa in yayi ƙoƙari ya sakar musu murmushi wanda yake ƙara wa kyakkyawar fuskar sa kyau. Babban falon daɗin ta aka buɗe musu suka shiga su huɗu, yayin da su Abubakar kuma suka zauna babban falon baki. An baje musu komai na ciye-ciye da shaye-shaye. Can sai ga su riƙe da amarya da ke cikin uban uban leshi tare da babban mayafinta sun rufe mata fuska. Su huɗu ne ƙawayen, yayin da su Sharif suke su huɗu. Two-seater suka wuce da ita inda Sharif yake zaune ya haɗe fuska tun shigowarsu ya koma Sharif ɗinsa kafin suka nemi wajen zama. Jabir ya murmushi tare da fito da wayar sai ya ce, Duk da ba mu ga amaryar ba, perfect match wallahi." Aisha da cikin yanga ta ce, "Ai amaryar taku ce ku da yau za mu kai muku abinku." Nadiya ta karɓa ta ce, "Kawai dai sai an biya a buɗe fuskar amarya." Samir ya ce, "Wannan ai ba matsala ba ce." Ya sa hannu aljihunsa ya ciro bandar ɗin kuɗi sabbi yan 100 ne ya ɗire musu. Aisha ta yi guda tare da cewa, "A yirri kai, wallahi ba karanta, gaskiya ƙawata kin yi sa'a." Ita da Aisha suka ɗaga mayafinta, ta yi kyau sosai, da yake dama su kyau ne ai gadon, in dai kyau ne su gadonsa suka yi. Ita ma fara ce tas, ta sha kwalliya ta.
Ta sha kwalliyarta ga jan lalle hannunta da wuyanta kuwa gwalagwalai ne. Samir, Jabir da Ibrahim suka ce, "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi ya kada fitina amarya." Nadiya da ke kallonta tana murmushi ta ce, "Amin." Shi ko idan za a kashe shi bai ma sanya fuskar ta yake ba. In fact ma hankalinsa yana wayar da yake dannawa, suna chatting da wani abokinsa na wajen aiki. Hotuna suke ta musu ba tare da Sharif ya damu ba. Daga ƙarshe suka yi waje don a ba su dama su gana. Har suka fita Sharif bai ankara ba. Nadiya ta shiru, can ta dago ta kalle shi, kwarjininsa da kyansa suka cika falon, ita ma sun cika mata ido. Ta ce, "Yaya Sharif, baka ganni ba ne?" Sai a lokacin ya zuba mata narkakkun idanuwansa na minti ɗaya ya ce, "Na ganki mana, ya aka yi?" Jikin da ya sanyi ta ce, "Ana ta magana baka ce komai ba, baka ce na yi kyau ba." Sharif bai ce komai ba, ya tashi tare da saka hannu a aljihunsa ya ce, "Za mu wuce, ina fatan ba kya buƙatar wani abu. Idan kuma akwai ki yi magana saboda muna sauri, kin ga hanya za mu ɗauka." Ta kalle shi ta ce, "Sai mun ƙaraso kanan tukun za ka bani kuɗin kwalliyar dinner." Ya kalle ta ya ce, "Ba za ki samu gani na ba idan kun iso." Ya fara tafiya yayi waje abinsa. Ta bi shi da ido, ganin kar a ɗauka wani abu ne yasa ta binsa da sauri har da sa hannu ya kama hannunsa cikin nata. Tsayawa ya cak da mamaki ya kalle ta, ganin kallon da ya mata yasa ta sakin hannun nasa da sauri, amma dai a jere suka fito. Sun ɗauki hanyar Kano. Ya yi mata transfer ɗin kuɗin makeup ɗin da ta buƙata, 100,000 ya tura mata. Tana cikin ƙawayenta ta ga alert ɗin ya faɗo, ta yi murmushi tare da kissing ɗin wayar. Ƙarfe 10 aka je dinner, inda da ƙyar Sharif ya je da sharaɗin ba za su daɗe ba. Ana tashi dinner aka mika amarya ɗakinta. Abokan ango suka raka shi bayan sun musu addu'a. Sharif ya ce, "Mu je na ajiye ku a hotel ɗin Samir." Sun yi amincewa, sai da ya kai su a can ɗin ma ya daɗe. Ƙarfe 2 na dare ya isa gida. Ƙarfe 2 na dare ya isa gidansa. Yana shiga kowa ya kwanta, gida ya yi tsit. Yana shiga bedroom ɗinsa ya shige ya wanka, ya fito ya shirya tsaf, ya saka kayan baccinsa, ya haye gado tare da kashe wuta. Najiya ta shigo cikin kayan bacci masu kyau ɗaukar hankali, kanta ba ɗan kwali, gashin ta haɗe da ribbon. Ganin duhun ɗakin yasa ta kunna wutar ɗakin, ta hango shi kwance abinsa. Shi ko ganin haske yasa ya ƙi buɗe ido, ya kamar ya bacci yake yi. Gadon ta haura bayan ta kashe wuta, ta kwanta a bayansa tare da rungume shi ta baya. Ware idon sai yana mamakin rashin kunya irin ta 'ya'yan masu kuɗi. Hannunta na jikinsa, tana ta yawo da hannunta a cikin jikinsa. Jack ya riƙe ta ya ce, "Ki kwanta, you need to rest." Kuka ta sakar masa sosai ta ce, "Haba yaya Sharif, ni fa amarya ce, baka ko ɗoki na ma, bayan ni da kaina nake kwana, ni da kaina nake kwana nake ni da kai nake kwana nake tashi, yaya Sharif." Juyawa ya tare da zuba mata ido yana kallon ta har na tsawon wani lokaci saboda ya fita haƙƙinta don saka ra'ayi wannan daren, wanda Nadiya ta san ta zo duniya tun da first time ɗinta kenan. Ba ta taɓa tunanin jarumtar Sharif ya kai haka ba. Ita duk yadda ƙawayenta suke ba su labari ma ta ga abin ya fi haka sosai ta sha wahala. Ba laifi ya samu nutsuwa sosai wanda bai taɓa samu ba a rayuwarsa, dan auren sunna daban ne, shi ma ya shaida hakan, wanda a wannan ranar ya dan bata matsayi kaɗan a cikin zuciyarsa, don duk da irin tarbiyyar da suke da shi wanda bai ishe su ba, amma ta kawo masa budurcinta. Wanka ya shiga ya fito ya ga ta bar ɗakin. Mutum ya tare da kashe wutan ya kwanta abinsa. Tana isa ɗakin ta je ta baje akan bed tana mai da numfashin wahala. Take baccin wahala ya ɗauke ta. Da asuba ya wuce sallar asuba, inda suka haɗu da ƙannensa, suka ƙarasa wajen Umma suka gaida su. Suka shiga ɗakin Gwaggo, ita ma yau take shirin tafiya. Ya ciro kuɗi wanda bai san adadinsu ba ya mika mata. Ta ce, "Kai mai gidan nan, baka gajiya bayan ga hidimar nan kayi baka gama ma fita a cikinsa ba, ga aike-aiken da kake mana akai-akai." Sharif ya ce, "Gwaggo, wannan haƙƙina ne. Allah ya mai da ku gida lafiya. An jima za a zo a mai da ku. Ku faɗa wa
Ku faɗa wa Usman ƙarfe nawa za ku tafi, za a ɗauko shatar mota. Gwaggo ta ce, "To, Allah ya yi albarka." Ƙanwar abban su ma ta sa musu albarka. Haka matar Baba Habu suka masa nasiha akan ya riƙe matansa tsakani da Allah. Ita ɗayar da zaran ta dawo ka haɗa ka riƙe, ka yi kada kai sake da burin mahaifinka. Gashi dai ka cika na mahaifiyarka, ka daure ka cika wa mahaifinka nashi. Aure dai an riga an ɗaura, don al'ada ce ma, a al'adance ma ita ce wacce a al'adance ma ita wacce ai ita ce ta fari. Don haka ka yi iyayenka wajen ganin ka yi adalci. Ina fatan za ka kawo min su duka idan an kwana biyu su min kwana biyu, tunda ku ba kwa zuwa, uwarku ta hana ku zuwa. Sharif ya shafa kansa tare da cewa, "Gwaggo, ki yi haƙuri." Gwaggo ta ce, Ni nawa a wanne, ni nawa a wanne mai gidan ai wanda ya yi mai kyau ya sani, amma Fatima ai ta daɗe tana mana abin da sai dai Allah kawai.
Allah kuma ya sa ta gane. Sharif ya ce, "Amin gwaggo, ki yi haƙuri." Kanwar Abba ce ta ce, "Wallahi gwaggo, duk wannan ɗawainiyar da Sharif yake mana, da sanin Fatima wallahi ba za ta bari ba. Ta bi ta hana yara zumunci da mu, ta hana su raɓe mu don kawai ba mu da shi." Sharif ya kalle ta ya ce, "Ku yi haƙuri, insha Allahu za ta daina, ku yi mata addu'a." Gwaggo ta ce, "Allah ya sa mai shiryuwa ce." Suka ce, "Amin." Fita Sharif ya koma part ɗinsa ya wuce, ya koma part ɗinsa, direct bedroom ɗinsa ya wuce ya kwanta abinsa. Ƙarfe 10 na safe aka dinga musu knocking a ƙofar. Ya tashi ya tare da zura jallabiyar sai ya waje. Hajara ce ɗauke da basket da abincin breakfast a ciki. Cikin murmushi ta ce, "Yaya, barka da safiya." Ya ce, "Yauwa." Ya matsa mata ta shige da abincin. Direct dining table ta wuce da shi ta jera musu. Za ta fita ya ce, "Je ki sanar mata tana ciki." Ta ce, "To yayi." Ta wuce bedroom din Nadiya, nan ya ta same ta tana bacci cikin bargo. Hajara ta karasa ta taba karfata ta ce, "Anti Nadiya." Ta buɗe ido tare da kallon Hajara, sai ta fashe da kuka. Hajara ta ce, "Lafiya, Anti Nadiya?" Nadiya ta ce, "Hajara, ashe haka auren yake? Kin ga yadda ya Sharif ya wahal da ni kuwa?" Hajara ta kalle ta ta murmushi ta ce, "Wallahi na yi tunanin wani abin zaki faɗa min. To in dai wannan ne, ai naki ma mai sauƙi ne. Na ga Anti Jamila can an kira nurse nema, an kira mata nurse nema tana mata ƙarin ruwa. Anti Maryam tana can ta zuba wa Yaya Sadiq shagwaba, sai zuba wa Yaya Sadiq shagwaba yana ba ta farfesu. Ke gashi ma na ga har kun samu har kin samu bacci da ai da sauƙi." Hararar ta Nadiya ta yi tare da fita a cikin bargon ta bedroom ta yi wanka ta fito. Hajara ta ce, "To bari na je na dawo an jima na taya ki hira idan ya fita." Nadiya ta ce, "To." Nadiya sai lokacin ta yi sallar asuba ta shirya cikin riga da wando na English wear ta yi wajen dining. Ganin sa ta yi a dining din yana ya haɗa kofi yana sha, yana waya da su Samir da ke jiransa. Ya ce musu yanzu zai fito su bashi 30 minutes. Karasowa ta yi tare da satan kallonsa, abin da Nadiya ba su saba da shi ne ba gaisuwa. Ko daddyn su suka gan shi sai dai su ce "Hi Dad" ko "Hi Mom." Tana zaunawa tare da cewa "Hi Yaya." Kallon ta ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ne?" Ta kalle shi ta ga ba wasa yake ba. "Ina kwana?" Bai amsa ba, ya gama shan kofi ɗinsa ya tashi ya bar dining ɗin ya wuce. Ta bi shi da kallo har ya shige. Shiryawa ya cikin manyan kaya sky blue shadda, sun yi masa kyau sosai. Ya fito riƙe da wayoyinsa. Bai kalle ta ba ya ce, "Sai na dawo." Bai jira abin da za ta ce ba ya fita. Yana isa hotel ya samu sun shirya, suka wuce gidan Ibrahim a tare. A nan suka ga 'ya'yansa da matarsa Hafsa mai kirki da son jama'a. Sun yi wa yaran kyauta sosai. Suka ɗauki hanyar Unguwa Uku kuma gidan kanwar maman Samir. Samir da Jabir suna ta yi wa Sharif tsiya, bai kula su ba, wai shekara mai zuwa za su dawo suna don su tabbatar ya jefa kwallonsa a raga. Shi dai bai ce musu komai ba, bai kuma kula su ba, bai kula su canjin da suka samu a tare da shi. Kawai yana murmushi tare da yawan shafa ƙayataccen sajen fuskarsa. Suna isa Unguwa Uku, Samir ya kira namban Umman Unguwa Uku, ta ɗauka ta ce, "Kun iso ne, Samir?" Ya ce, "Eh wallahi Umma, ga ma a bakin tasha mun tsaya." Ta ce, "To bari Na'ima ta zo ta shigo da ku dan lungun namu kwatancen ba zai yiwu ba." Su uku ne a motar, Jabir a gaba a kujerar gaba mai zaman banza, yayin da Sharif yake driving. Katuwar Hummer Jeep ɗinsa ya ɗauko musu wanda aka bashi a wajen aikinsa na Abuja. Samir na baya. Umma ta kalli Na'ima da ke yanke farcen ta ce, "Auta, maza je ki taho da su yayanku, Samir ya iso." To bai san gidan ba. Na'ima ta ɓata rai, shi kuma bai san gidan ba. Shi kuma Umma, me ya kawo shi Kano? Umma ta ce, "Unguwa naki shi da gidan uwarsa, kice ne me ya kawo, kice me ya kawo shi? To guna ya zo kuma suna bikin abokinsa ne wanda muka je jiya ni da hajiyarsa. Na'ima ta tashi, kasancewar doguwar riga ce jikinta a baya milik ta mata kyau kasancewar ta black beauty. Ta warware mayafinta da ta daura a kai, ta yi waje riƙe da wayarta, dan dama tana shirin tafiya makaranta ne ta tsaya yanke farce. Ta fita take tafiya take a takunta a nutse, kanta a ƙasa, ta ƙarasa wajen tashar. Ta kira Umma ta ce, "Umma, na zo ban gansu ba." Umma ta ce, Yau na ga shirme, ba sai ki kira su ki ji ba." Na'ima ta turo baki kafin ta yi dialing number Samir. Shi kuwa ganin number ta yasa shi sakin ajiyar zuciya tare da kai wayar kunnensa. Ya ce, "Ranki ya daɗe." Ba tare da ta ce komai ba. "Yaya Samir, kuna ina ne? Na zo bakin tashar ban gan ku ba." Ya ce, "Ga mu nan cikin gida, cikin gidan mai mun yi parking, za ki ga bakar jeep." Ta ce, "Okay." Ta kara gaba kaɗan ta hango su, ta ƙara satin da ta doso su suka san ita ce. Samir ya ce, "Tsarki ya tabbata ga ubangijin wannan halitta." Jabir ya dariya tare da cewa, "Shi kenan ka ce za ku min nisa." Samir ya ce, "A aka yi addu'a tukun ya kasance ita ce Na'imar."
Sharif kallo ɗaya ya mata ya ci gaba da abin da yake yana danna waya. Na'ima ta yi knocking glass ɗin, Samir ya sauka tare da kafe ta da ido.